Kana da chronic ulcer, ba za ka iya azumi, wato baka da lafiya. Mun ji za ka aji azumi, amma fa'iddatu min ayyamin me ukar, ran da ka samu lafiya sai ka rama.
Akramakallahu, a cikin bayanin da ka fara yi game da mara lafiya, ka ce in dai rashin lafiya ne, babu rashin lafiyan da ba a warkewa a kai.
Na'am.
To malam, muna zamanin da yanzu akwai medical analysis akan rashin lafiya. Za a iya duba misali mai chronic diabetes, za a gaya mai wannan ba zai iya azumi ba. To ya hukuncin irin wayannan wanda akwai hukunci ko analysis na masana akan kiwon lafiya na kan wannan rashin lafiyan, wannan particular mutum ba zai iya yi ba? To ya za a iya ɗamfara hukuncinsa?
Ai anzalal adwa allazi anzalal da'a, ma anzalal da'a illa lahu me dawa. Ai malam, akwai magani. Kawai in mutum bai sani ba, bai sani ba kawai. Aka ce alimahu man alimahu wa jahilahu me man jahilu. In dai rashin lafiya ce, shi yasa kaga ai manzon Allah ya hana burin mutuwa saboda rashin ne lafiya, saboda shi ma akwai dama a warke. Ya ce ka ce in fa in kana labudda mutamanniyan, ya ce la ya tamanna yanna ahadukumul maut lidurin nazala bihi, amma fa in kana labudda mutamanniyan falyaqul allahumma ahyini idza kanat alhayatu khairan wa tawaffani idza kanat wafatu khairan. Kaga kenan akwai duk yadda ka rashin lafiyar ta kai, ko zuciyarka aka cire, an gane, in dai rashin lafiya ce, to ana tunanin dan adam zai iya ne warke. Na ce da shi na rujubur abu, muna da kwaɗayi da kuma fatan zai warke. To kuma duk abin da ake da fatan za a me warke, malam, fa'idatu min ayyamin me ukar. Shi yasa mu daina ba kan wahala. Mutum ya zo ya ce da kawai yana da wai chronic me ulcer ko na wannan, duk ba dalili ba ne.
Ita ce ma wadda
Yawwa, muna da ba dalili ba ne a shari'a. Kana da chronic ulcer, ba za ka iya azumi, wato baka da lafiya. Mun ji za ka aji azumi, amma fa'iddatu min ayyamin me ukar, ran da ka samu lafiya sai ka rama, ko shekara nawa ce.
Ba ta tasowa sai Ramadan.
Wato ni har gobe dan Allah, wai mutane ko sun san me azumi kuwa? Wato azumi a ce wai an ɗauke maka shi, ba za ka me kawai ba za ka rama ba, kuma ka je kai kwanciyar ka. Kuma batin wato hujjojin, wato jam'u aka yi bainal adilla, ko kuma akwai ihtimalat wanda za ta iya ɗaukar karama ko ka karama ɗin. Ina kallon al'ahwa shi ne karamata.
Afuwan malam, aksar matanmu na gargajiya ba su yadda su ajiye azumi.
Wa zai aje?
Yan mata yan boko ne kuma muke zo muke son mu biye musu. Su ne suke da wannan ra'ayi.
Gaske su dama azumin ma wasu ba bai shafe su ba.
Kullum tambayar su kenan.
To da haka duk mace gaskiya da take a wani magana ciki, za ki in ki ba za ki iya azumi ba, to ki aji, amma za ki rama. Kuma ku gane wannan fatuwa ita ce fatuwar su Usaimin, ita ce fatuwar su Fauzan, ita ce fatuwar su a talajinatin da'awa da kake kallo. Duk wanda ya kallo lajina, ita ce fatuwar su, ita ce fatuwa ma'arufiya. Malam, za a rama malam, ko na shekara nawa ne za a rama. Don me yasa ba za a rama ba? Wato shi har gobe nake kallo a zo a ce da kai ga azumi, kawai a baka fatawa a ce kada ka yi, an ɗauke ma. Kuma fatawar tana ɗaukar ihtimalat, tana iya yiwuwa eh ko kuma ta yume a'a. To a ɗauko wasu kuma malam, ka san me ake kira azumi? Wato ni ban sani ba ko kuna lura abin da ake kira ne azumi. A ce yanzu in azumi ya zo, waɗanda suka damu da azumin, wallahi kai za ka yi ta kokawa da su su aji azumin masu ki. Yanzu tsofaffinmu za ka zo ka tarar kokawa kake da iyayenmu a aji azumin su, hatta 'ya'yanmu. Wani lokaci in ka ga yaron ka ya wahala, ka ce ba zai ɗauki azumin, wala sai ya ɗauri. Dan ni na gaya maka wannan abu ya faru gare ni. Yaro na ga ya ɗan wahala tun da ƙarami ne, na ce to ni fa ba zai azumin ba, na ƙi tashin shi. To an zo shan ruwa kawai sai na ga shi ba tattara ci, ai kai baka azumi, sai aka ce ai yayi. Saboda yanda ake son azumin haka ni azumi malam, malamai a yi haƙuri kawai malam karama.